Ki yaɓa da biredi.
Shakwai, shakwai, shakwai. Akwai wa kenan.
Wani jaririn nan mana nema ya ɗan ji ɗumin jikina.
Eh? Amma aikin gafara, wanka ma zan je mishi.
Baba! Baba!
Labari Mudassir Ɗan Baro, tsara labari Yakubu M. Ko, shiryawa Naziru Ɗan Hajiya, Usman Garba Dogon Daji, ɗaukar nauyi Mudassir Ɗan Baro, ba da umarni Hassan Giggs.
An gaya mana gidan nan akwai kuɗi. Har ta mana gaban.
Ga su nan, 200,000 ne, su kenan muke da su.
Eh, ka tabbata su kenan?
Su kenan, bayan su bamu da wani kuɗin.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya Nura, ba mallan ya hana ƙarya.
Hajiya Talatu tana ba. Ga Hajiya Talatu tana ba. Na zo ganki a gaishe ke, aka ce Talatu tana London. Hajiya Talatu tana Sai aka ce Talatu tana London. Hajiya Talatu tana ba. Hajiya Talatu.
Na fuskanci cikin auren nan naku akwai hatsari mai girman gaske.
Na tabbata wata rana za ka zo ka tarar da gawata a gidan nan.
When success comes visiting, hypocrites and parasites stands as a bed between cheerful giver and the needy. When a mother becomes her children's worst enemy, when an oppressor challenges the decisions of Allah Almighty, we call it Babban Zunubi.
Na gaji da wannan shashancin naki, kin gane ko? Nonsense.
After the success of the award-winning film Nasibi, another banger from the Palace of Superhit, 3SP International Limited, emanates with the title Babban Zunubi. We call it Babban Zunubi.
Za mu koma gidan.
Rich and generous son versus wretched and dangerous mother, Babban Zunubi.
Duk abubuwan da yake wakana a gidan nan na san komai.
What happens when sin defies an order from the devil? Babban Zunubi. What happens when you're presented with a death wish? What happens when you're given a death warrant? What happens when Allah stands to protect you? What happens when a terrible blow takes a U-turn and strikes back at the sender?
Haba Hajiya, wannan wace irin rayuwar sa ido kike yi? Shikenan kin sa min ido da shige na da fice na duk idon ki na kai. Ba ki san ma'aifiyarmu na magana ki magana.
Babban Zunubi.
A fasa auren kawai.
Story Hafsat Ibrahim. Screenplay Abdullah Yahya. Producer Ibrahim Yamu Baba. And directed by Abubakar S. Shehu.
Ka jaza mata bala'i da masifa da hukuma. Kar ka bari su zauna lafiya tare da mijinta.
Na tara ku ne Don na yi muku magana, magana mai mahimmanci, kuma na tabbata za ku fahimce ni. Musamman ke Ukti, maganar za ta yi miki amfani idan kika ɗauke ta da muhimmanci. Abin da ni na hango miki a matsayina na mahaifinki dangane da soyayyarki da Salim, ko kin hau kan dutsen dala ba za ki hango abin da ni na hango miki ba. Salim ba mutumin kirki ba ne. Salim bai dace da soyayyarki ba. Ki fita harkarsa.
Amma dakto, wai me dalilin da yasa baka san yaron nan? Na ga yaron nan Salim ya zo har cikin gidan nan, ya kuma nuna mana tamkar dan cikin gidan nan. Amma kai na fuskanci cewa idan baka san abu, kwata-kwata sai ka ɗauki karan tsana ka ɗaurawa abu.
Ba tsararsa ne ba, ba kuma ƙinsa ne ba. Ba na ƙin mutum. Ba na ƙin mutum sai dai na ƙi halinsa. Ni na halice shi da zan ƙi shi?
To amma laifin me yayi? Me yayi wanda shi ba za a iya yafe mishi ba?
Ki duba da idonki ki gani. In gana ki hankalin ko za ki yadda a ce yau sirikinki shi ya kashe mahaifinsa da kansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma shine wannan da gaske shine Salim din ne wannan?
Don Allah ina son ka karɓi takardar nan, ka ƙaryata abin da yake ciki. Ka tabbatar ma abin da yake ciki bai faru ba kuma ba zai taɓa faruwa ba.
Abin da yake cikin takardar nan gaskiya ne. Babu ƙarya a cikinsa. Amma ina so ki saurare da kunnen basira. Kuma ina so ki kasance alƙali akan abin da zan faɗa miki yanzu. Lokacin ina yaro ɗan kimanin shekara 8. Na kasance ban san daɗin mahaifi ba, ban kuma san soyayyar mahaifi ba. Babu wadda take kula da ni kamar mahaifiyata. Mahaifina ba shi da sana'a, ba shi da abin yi, ba shi da aiki sai shaye-shaye, kuma gashi mugu ne. Duk sanda ya je shaye-shayensa ba inda yake karewa sai kan mahaifiyata. Kullum sai ya mata dukan tsiya. Babu yadda na iya, sai dai in yi kallo ina kuka, mahaifiyata tana kuka. Dukan da yake wa mahaifiyata babu dalili, babu laifi, babu komai. Wata rana na dawo daga makaranta, sai na tarar da mahaifina ya kashe mahaifiyata. Na je gabansa ina tambayarsa menene dalilin da yasa ya aikata haka. Cikin ɓacin rai da fushi. Da ya lura cewa raina ya ɓaci kuma zan iya aikata komai a wannan lokacin, sai ya sulala jikinsa ya je afka cikin wuta da kansa. Kafin jama'a su taimaka masa, ya riga ya ƙone. Bai daɗe ba kuma ya mutu. Ukti, a matsayin ki na alƙali, idan ke ce wani irin hukunci zaki yanke mu? Domin a wancan lokacin an yanke mu hukuncin ɗaurin shekara 3 a gidan yari. Ke wani irin hukunci zaki yanke mu?
Ina kika je? Kin je gurin Salim ko? Bayan duk abubuwan da na gaya miki akan Salim da ya kamata ki guje shi, ki kyamace shi, amma duk da haka baki ji ba kika bi shi ko?
Look Daddy, abubuwan da suka faru a rayuwar Salim in kai ka ji labari sai ka tausaya mishi. Kwata-kwata Salim bai samu soyayyen iyaye ba, kuma Allah bai bashi uba na gari ba.
Dan Allah bai bashi uba na gari ba sai aka ce ya kama uban ya kashe? Ko an gaya miki dan adam yana da dalilin kama dan uwansa dan adam ya kashe? He's a blood killer, ba a canza wa tuwo suna na gaya miki.
Kai Daddy, you're proving too hard.
Kuskure ki furta kalma ko ɗaya a gabana, in ba haka barin ki in yayi dubu sai ya ɓaci. Wuce ki wani.
Dr. Alami, a gaskiya ka yi kuskure, ka yi kuskure ɗaukan hannu da kai kamar Ukti.
Ta Ukti da shi, na tabbata marin kawai ta ji a fuskarta, amma zafin yana cikin zuciyata. Ban so haka ba. Amma ta yaya a ce ɗan da ka haifa kana nuna masa gabas, shi kuma yana yin yamma? Ko a lokacin da na zaunar da ita nake mata nasiha, a tunanina ta ji kuma ta ɗauka. Ashe a gurin ta tafi ta bar mun nasihar da na yi mata. Da wannan dalili ya sa na tunzura, raina ya ɓaci, na ɗauki hannu na kwaɗa mata a fuskarta don ta ji ciwon abin da ni ma na ji a raina.
Doctor, ga shawara. An ce in hagu ta ƙi.
Amin. Summa amin.
A'a, Dr. Bello, kai ne ka riga na shiga ofis ina?
To, ya za a yi? Ai dalili ne kawo haka.
Ya welcome.
Yawwa, thank you.
I hope da ba wata matsala.
Matsala kan akwai ta. Sai dai kawai mu ce Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Wannan amini na ne, kuma abokin aiki na ne, kuma mai gidana ne.
Haka ne.
Dan shi consultant ne a asibitin da muke aiki, specialist hospital.
Na.
To matsalarsa ita ta sa muka zo wurinka yanzu.
Wato yallaɓai, ya ta ce take soyayya da wani hatsabibin yaro, kuma akwai matsala wadda matsalar idan har ban tashi tsaye na magance ta ba yanzu, kuma na haɗa da neman taimakon ku, to wata rana matsalar fa za ta zo tafi ƙarfi na, ranka daɗe.
Straight to the point.
Thank you, sir. Wato shi wannan yaro take soyayya da shi, magana ta gaskiya shine tarihi ya nuna cewa ya taɓa kashe mahaifinsa da kansa.
Sa'annan kuma a gabana ya fasa goshinsa, jini ya zuba. Ya kalli ƙwayar idona ya ce da ni yadda bai ji zafin zubar da jinin goshinsa ba, haka zalika ba zai ji kunyar zubar da jinin mutumin da ya nemi ya raba shi da yata ba.
Shi yaron ne ya faɗa maka haka da kansa?
Ranka da yaron na ya kalli ƙwayar idona ya faɗa min haka, kuma na ga jinin ido da ido, ranka. Dr. Bello, ina cikin matsala, ina cikin tashin hankali babba. Kwanakin baya na maka magana akan wani atsabibin yaro Salim da ya shiga cikin rayuwar 'yata. Ya dagula mata lissafi, ba ta sauraron kowa, ba ta jin magana kowa, babu wani wanda yake da kima da daraja a idanta sai shi. Bincike da ne akan yaron a yanzu, bincike na ya nuna min cewa yaron nan babu alkhairi a tare da shi, ba ɗan kirki ba ne. Ina zaune a ofis.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a, baki ne a gidan namu, Doctor, sanda zuwa.
Na gajiya.
Ba gajiya, bismillah.
To, na gode.
Sweetheart.
Thank you.
Wadan ya gida?
Lafiya ƙalau.
Sannu.
Ya su Ukti ne?
Ukti tana da lafiya kalau, alhamdulillah.
Doctor, yaushe za ka kawo min Ukti ne gidan nan ta zo ta mun hutu?
To shikenan. Insha Allah na miki alkawari, idan Ukti ta samu hutun makaranta za ta zo gidan Dr. Bello. A nan za ta yi hutunta.
Wow. To shikenan, it's a promise.
Insha Allah. Insha Allah. Madam, ya nauyin jiki?
Nauyin jiki kuma? Sweetheart, har da gulma?
To ƙarya ne?
Ah, Allah sarki. Dr. Bello, ba ka da dama fa.
To ni wasa ne?
Dr. ina baka labari. Yaron nan Salim, ina zaune a ofis, wallahi tunaninsa nake. Kawai sai ina ta jin ƙaran mashin. Ina ta jin ƙaran mashin, sai na ga a asibiti a ta banka wa mashin wuta haka. Sai na leƙa ta windo. Sai na ga mutum akan mashin. Wannan jaridar da na ajiye a matsayin sirrinsa da na samu, ita ya samu ya banka a wuta. Amma ina ya samu jaridar? Na tabbata Ukti ce ta kai masa. A wannan dalili ya sa raina ya ɓaci, na ji haushi, na fita na je na same shi, na cakumi gaban rigarsa, na gaggaya masa baƙaƙen maganganu, na kuma tabbatar masa idan bai fita harkar 'yata ba, ni ne ajalinsa.
To ka yi kuskure. Dakta, ka yi babban kuskure.
Kuskure, doctor?
Haba. Da iliminka, da shekarunka, ka girmi yaron nan, ka fi shi sanin menene zaman duniya. Amma ka yarda kawai dan ya ɓata maka rai, ka fito ka siyi shi bainar jama'a, ka ci kuma kwalarsa har ka riƙa kirarin zaka kashe shi. Wannan ba girman ka ba ne. Ka san irin waɗannan yara 'yan bana bakwai hatsabibai ne. Wannan abu da ya aikata ya zo har ofis ɗinka Ya zo ya ƙona wannan takardan, tabbas akwai mummunan manufa a zuciyarsa, kuma ya yi haka ne don ya ɓata maka rai ka aikata abin da ka aikata. To alhamdulillah baka dake shi ba, sai dai mu ce Allah ya kiyaye. Amma dai kan gaskiya ka aikata mummunan kuskure likita. Da ban so ka aikata haka ba.
To, duk abin da ya zafi maganin shi Allah. Kuma kowane bawa baya shi ya kaddara. Allah ya gani mun iyakacin bakin ƙoƙarinmu, amma Allah ya kaddara sai an yi wannan auren. Don Allah ka yi haƙuri, ka daina yin kukan nan.
Jamila, ba ina zubar da hawaye don na kasa ba ne, ba kuma ina zubar da hawaye na don an yi nasara a kaina ba ne, sai don ina jin tsoron kada Ukti ta ce mu iyayenta ba mu yi mata adalci ba wajen aura mata mutumin da bai dace da ita ba.
Allah shi ne shaida. Allah ya ga mun iyakacin bakin ƙoƙarinmu.
Jamila, Allah ba zai zama mana shaida ba, saboda karatu da muka ba wa Ukti karatu ne irin na zamani, tarbiyya da muka bata tarbiyya ce irin ta zamani, ma'amalarta da mutanen waje da mu iyayenta na gida 90% ma'amala ce irin ta zamani. Jamila, mun yi kuskure, na tabbatar miki mun yi kuskure da muka fifita karatun zamani akan karatun addini. Mun yi kuskure da muka fifita tarbiyyar zamani akan tarbiyya irin ta addinin musulunci. Ai ko ba komai ya kamata a ce idan Ukti za ta aikata wani abu ta yi tunani menene hukuncin Allah a kanta tukunna. Ba zan zauna nan naɗa hannu ina kallo ana ci min mutunci, ana ciwo iyalina mutunci ba. Kuma zan yi haka, kuma zan nemi taimakon Allah akan wannan al'amari.
Ya kin kira shi? Yanzu don Allah, don annabi, yanzu abin da kake yi ɗin nan ya dace? Me yasa baka jin magana ne? Kullun da ni da kai magana abu ɗaya. Yanzu ka je ka yi rikici, an je an kai ka station. Ina cikin aiki, ina asibiti, aka zo aka gaya mu. Haka na tashi na tafi station. Yanzu da ba dan shi DPO ɗin nan abokina ba ne, ya kake gani? Wallahi da sai ka kwana. Allah sai ya kwana. Kuma kai ka sani ba za su maka da a hankali ba. Duka za ka ci. Amma na je, Allah ya sa ya san ni, muka yi magana, yanzu an sako ka. Shi kenan, abin da kake so kenan, baka so in zauna lafiya, da wanne zan je?
Ba laifina ba ne, laifin yaron ne. Na karɓa aron kuɗi a gurin shi 5000.
Da ya je ya dawo wai 10,000 ne, yana so ya taka ni. Shi ne muka fara rikici da shi. Kuma ni ban ma so in yi faɗan da shi ba, shi ya tirsasa ni dole sanda na yi faɗan da shi.
Dama na faɗa maka, kaga abin da nake ta faɗa maka ko baka yadda ba. Ni na san yaron nan ba da tashin hankali. Yaushe ya gama ma iya magana sosai, yaron da kwata-kwata baya son magana. Kai da ka san 'yan unguwar nan kakaf bakin ciki suke yi da shi, saboda ya zaɓi ya living social life. Shi yasa, amma ni kaina na riga na sani, shi yasa nake ta faɗa maka yaron nan ba zai yi faɗa ba, saboda bai saba ba.
Sai na neme ka. Wato kina ji? A duk lokacin da ya kira yaron nan ina mishi magana ko ina mishi faɗa, kar ki yi ƙoƙari ki bi bayan shi, saboda yin hakan ba taimakon shi kike ba. Ni kuma da nake mishi faɗan nan ba wai ban ƙaunarsa ba ne. A'a, illa gyara. Saboda me? Ita kanta misali kaza da take taka ɗanta ba fa tana taka ɗanta ba ne wai dan ba ta san shi. Oh, sai dai tana mishi gargaɗi ne ya hankali da duniya. Kuma kin san da duniyar nan take. Ka so naka ne duniya ta kishi, kuma ka kishi duniya ta so shi. So ina mishi faɗa ne dan ya gyaru. Amma duk lokacin da ya gane ana bin bayan shi, to ina mai tabbatar miki yaran yanzu sai je tafka wata tsiyar da dukkan mu za mu zo muna da na sani.
Yanzu ne na fahimce ka, da ban gane abin da kake nufi ba. Don Allah ka yi haƙuri, insha Allah ba zai ƙara faruwa ba.
To shikenan. Ba damuwa. Amma yaran nan wallahi wallahi wani lokaci idan abin suka tashi sai ga kamar na gaza.
Ya isa ya ce ka gaza, shi kanshi ya san kana mishi ƙoƙari ai. Ni ba ka mishi a cikin gidan nan. Dai kawai Allah ya shirya mana su.
Kuma ruwan sanyi haka ki kawo.
Shikenan. Kai yayi zafi.
Wannan yaro da ka tsinto mana fayil ɗinsa a matsayinka na doctor, zan maka magana da za ka fahimta. Wannan yaro an kama mana shi shekara 3 da suka wuce. An kama mana shi asibitin nan ne akan bashi da lafiya. Bincike ya nuna mana hakika bashi da lafiya, kuma mun bashi kyakkyawar kulawa. To amma ciwonsa ya fi tashi ne a sa'ilin da ransa ya ɓaci. Kuma abin da ya kamace ku, ku kiyaye wajen ɓata masa rai.
Doctor, ba ruwana da ɓacin ransa, ba ruwana da rashin lafiyarsa. Abin da kawai nake so in sani shine yaya rayuwarsa ta baya ta kasance, don in san yadda zan magance rayuwarsa ta yanzu, ma'ana in magance alaƙarsa da 'yata kawai.
To ai in ka so ka samu labarinsa na baya, ba wajen likitansa za ka zo ba, ka tafi can wajen ma'aifiyarsa don ka samu labarinsa na baya.
Mahaifiyarsa? Dama mahaifiyarsa tana raye? Ai mu a tarihinsa da ya bamu cewa iyayensa sun daɗe da mutuwa.
In ko haka ne, bari in kira maka wani yaro daga cikin yarana don su kai ka wajen ma'aifiyarsa ka samu kyakkyawan tarihinsa a can.
Ba ni da ɗa, ni ba ni da ɗa a rayuwata. Salim ba ɗana ba ne, saboda Salim shi ya kashe min mijina kuma mahaifinsa. Saboda haka dan Allah ka daina tuna min ni abin da ya faru da ni a rayuwata na baya, musamman akan wannan yaron Salim.
Allah, yi haƙuri. Abin nan da ba kya son ki tuna dangane da irin rayuwar da kuka yi da ɗanki Salim, shi ke nema ne kuma ya faru da ni a yanzu a cikin rayuwata ta yanzu. Salim ya shiga cikin rayuwar ƴata, kuma ko babu komai abin nan da kike ƙoƙarin ɓoya dangane da tarihinki na baya yana da alaƙa da ci gaban rayuwar ƴata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kar ka ba Salim ikon lalata rayuwar 'yar gidan doctor kamar yadda ya so lalata rayuwar 'ya'yan wa'insu a baya.
Bayar Allah, ina son ki taimake ni don Allah, ki fito fili ki min bayani dalla-dalla yadda zan gani. Domin ko babu komai bayananki za su taimake ni wajen ceto rayuwar ƴata. Please. Domin da na tambaye shi rayuwar iyayensa ma sai
Ya ce maka sun mutu ko? Ya ce maka mahaifinsa ya kashe ni ko? Sannan ya ce maka mahaifinsa yana duka na ko? To duk abin da Salim ya gaya maka ƙarya ne. Mahaifin Salim ya kasance mutumin kirki, mai kula da addininsa, mai kula da iyalansa. Salim shi ya kashe mahaifinsa a bisa zalunci, alhalin mahaifinsa bai masa komai ba.
Me haka Salim? Za ka zo ka sha gabana. Ka san matsayinka a cikin makarantar nan, ka san mahaifinka tamkar uba yake a gare ni. Kai kuma ɗalibi ne a cikin makarantar nan, don haka ka ɓace ka bani guri.
Na ji labarin an ce za ki tafi ki bari. To idan har kina tunanin za ki tafi ki bari, mutum biyu za su bakunci lahira. Ko wadda zai aure ki, ko kuma.
Kai Salim, ka sake ta nace, kar ka ja mana abin kunya, ka sake ta.
Wato, Teacher Hafsa, abin da yasa na kira ki, saboda abin da na gani ɗazu a idona abin bai min daɗi ba sam sam sam. To kuma na zauna na shawara na ga kawai Teacher Hafsa ki haƙuri. Zaman ki anan za a iya samun matsala. Wannan fitinannen yaron mara ji da nacinsa, idan kina nan yana nan, to ba zai bar ki ki samu sukunin yin abin da ya kawo ki ba. Shine kawai na yanke shawara zan baki kuɗin mota gobe Ki koma gidan mahaifinki. Saboda me? Saboda na riga na gama tunanin cewa ni abin da zai yanke min zumunci tsakanina da mahaifinki, wallahi ba na ƙauna abu kowane irin abu ne, komai kin.
Haba baba. Yanzu kai kake ba ta shawara da tafi ta bani? Kuma bayan ka san idan ta tafi ta bani zan iya rasa rayuwata, amma kake ba ta shawara da tafi ta bani? To na rantse da Allah baba, wallahi ba zan bata ta tafi ba.
Ina kuke ne? Kamuna! Ku shiga min da shi nan.
Hamza! Haba Hamza! Haba Hamza! Hamza kan ki ma Hamza!
Ku fito! Kar ku nisa da Allah. Hafsa, ga kuɗin motarki. Ki kuɗin mota da Allah. Idan kika je, ya sar min da gaisuwa na sosai sosai wajen mahaifin nan.
Hafsa!
Ki ce masa kwana biyu ni ma zan zo. Na gode.
Hafsa! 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 Haba Hafsa! Hafsa karki mu haka. Hafsa! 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 Hafsa karki mu haka. Baba! Baba! Hafsa! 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 Hafsa!
Zatona mijina da ɗana sun mutu sun ƙone. Ashe ba haka ba ne, shi Salim ya ɓalla windo ya fita. Daga nan jami'an tsaro suka kama shi, suka kai shi gidan yari, suka yanke mai hukunci shekara 3. Daga nan aka ce iya da taɓin hankali, ya koma asibitin mahaukata da zama. Ɗan lokaci ƙalilan suka sake shi. Salim shi ya kashe babansa da kansa. Kuma a kowane irin lokaci iya aikata kisa. Saboda haka doctor, ka yi ƙoƙari ka raba 'yarka da Salim. Don yaron kamar yana da kambun baka. Duk abin da ya faɗa sai ka ga ko da ba gaskiya ba ne, za a samu ƙanshin gaskiya.
Friends with the monster that's under my bed.
Hello? Wa ke magana? Teacher Hafsa.
Ki da kuke magana ne?
Wata ce Teacher Hafsa. Don't mind.
Friends with the monster that's under my bed. Get along with the voices inside.
Ya aka?
Ba wani abu. Mu kai gida.
Friends with the monster that's under my bed. Get along with the voices inside of my head. You're trying to save me, stop holding your breath.
Salim, kar ka ɗaga hankalinka. Na daɗe da faɗa maka soyayya tsakanina da kai ta gaskiya ce. Babu abin da zai raba ni da kai sai mutuwa. Bai kamata wannan ya zama wani abin damuwa a wurinka ba. Kawai ni yanzu abin da nake so da kai, ka kwanta ka rufe idon ka kai bacci. Gobe insha Allah za mu haɗu a school. Come on, I promise. Lafiya?
Tun da zai na kika shiga ne, na zo ina ta neman ki ban same ki ba, kuma na buga wayar ki baya shiga. Wata mata ne ta zo neman ki wai da wani muhimmin magana.
Wacce mata kenan?
Wai sunanta Teacher Hafsa.
Ikon Allah. Matan nan ta kira waya jiya a school tana son gani na, kuma ta biyo ni, ko lafiya?
Ka gane? Bari in je in duba in ji dalilin me yasa take neman ki. Allah ya sa ba cutar da ke take so ta yi ba.
Ranka daɗe. A ina fatan dai amma dai bai gane fuskar ku ba ko? Domin abin da nake jin tsoro kenan kadai wallahi.
Ankul, irin wannan gudu da ka dinga tsalawa da mu, ba dan na san sana'ar ka ba wallahi sai in ce kai tsohon direba ne.
Aisha kenan. Ai Aisha, idan kika je ana ki gudu, to sa gudu ne bai zo ba. Aisha, na gode muku da irin wannan taimako da kuka bani ke da Ibrahim. Allah ya saka muku da alkhairi. Sannan wannan assignment din mun riga dai mun yi shi, amma ina da wani assignment da ke wanda shine na ƙarshe kuma yafi kowanne haɗari, sai dai ban sani ba ko zaki iya.
Ankul, kar ka damu. Idan kana bani umarni, ka ɗauka tamkar yadda ka haifa a cikin cikinka ne kake bata. Dan na yi wannan abu ba komai ba ne, ina ganin kamar na taimaka wa ƙawarmu ne.
Gaskiya ne. Sai dai na tabbata Salim sai ya yi ƙoƙarin gano inda aka yi hayar wannan motan, ba zai bari ba.
To, kuma gashi adres ɗinki aka yi amfani da shi, Aisha.
Waye shigo mana gida cikin dare? Wa nake gani kamar Salim? Ya kai ka san inda nake?
Na haddace lambar motarki, kuma na je ofis ɗin da ake rijistar lambar mota.
A gaya min adireshin ki shine na zo.
Salim, ka gaggauta barin gidan nan, kar mijina ya zo ya ganka.
Ai tun da kika ɗauki niyyar tozarta ni, to ba miji ba kowa ya sai dai ya zo. Kin ki aure ni, yanzu kuma na samu wanda nake so, shine kike so ki raba ni da ita, saboda ke kaɗai ce kika san sirri na ko?
Wallahi, ko da zan rasa raina, ba zan taɓa barin ka ka auri Ukti ba. Saboda kana so ka lalata rayuwarta ne.
Ke kaɗai ce kika san cewa ni na kashe mahaifina, kuma na kashe mahaifina ne saboda yana nema ya raba ni da ke. Da haka ke kuma yanzu zan kashe ki, saboda kina nema ki raba ni da abin da nake so uku ce.
Salim, ƙaryarka ta ƙare yau. Za mu gurfanar da kai a gaban kotu ta maka ɗaurin huhun goro. Arrest you. Kuma alƙawarina ya cika a kanka. Alƙawarin da na ɗauka wa ‘yata na cewa in dai ni uba na gari ne, sai na kare ta daga sharrinka.
Ukti, zan dawo gare ki don soyayyar da nake miki ba ƙarya ba. Zan dawo.
Kwana biyu bana ganin ki kina shigowa school, me yake faruwa ne?
Ke dai bari kawai, abubuwa ne suka min yawa.
‘Yan mata, ku ne a nan yau haka?
Manyan 'yan mata.
To ku sha iska. Ku huta kawai sai kun zo iya eh?
Ke babba ce.
Ku huta kawai.
Ah, wai ina kika shiga ne tun ɗazu ina ta neman ki?
Ni ai ina nan tun ɗazu.
To, yanzu yaran Salim sun shigo makarantar nan suna neman ki. Saboda Salim ya ba su labarin cewa ke kika yi sanadiyar aka kama sa. Don haka ki gudu ki je ki buya, saboda wallahi sun yi alwashin in suka kama ki wallahi ba za su miki wulakanci ba ɗan kaɗan ba. Ina Aisha take? Ba kwa jina ne? Ina Aisha ina tambaye ku ba tambaye ku nake ba? Ba kwa ji ne? Ba wanda zai faɗa min yadda Aisha take ba? Wallahi, wallahi, wallahi in na bincika duk wanda na same sa da Aisha, wallahi sai na ga bayansa. Saboda kun san hali na ba wai ba ku sani ba. Kai! Zo nan!
Gara kawai.
Ina Aisha take?
Bata nan.
Wai ni yake cewa ba ta nan. Ƙarya kake! Idan aka ga wata za a ga zara. Idan Aisha take, I'm talking to you, stupid!
Na ce maka ba ta nan.
Okay.
Ganta ba.
Haba dan Allah, me haka? Haba dan girman Allah. Ya za ku zo ku yi ta dukan mutum kamar ba shi da gata? Kun ɗauka ba za a iya yi da ku ba ne? Eh? Ban za tumbur kawai. Ƙauye kawai. Tufi.
Zo kama su. Tashi. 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 Tashi.
Ibrahim, sannu.
Sannunku. Yaya aka yi?
Ka shigo ne?
Wallahi na dawo. Ya kun kai ma wannan yaron abinci kuwa, Salim?
Eh, a wannan kai ga.
To ya kuke barin mutane da yunwa? Ni ba na son irin wannan abin ba. Ya kamata a ɗauki abinci a kai masa, wani ya ɗauki abinci a kai mashi.
Kai ji mana. Ba abincin nan. Daman na jin haushin yaron nan. Ci gaba da aiki. Kai! Ga abincinka. Ok, ba za ka ci abincin ba? So kake ka mutu a ce mu muka kashe ka ko? To ban na nuna ma kai ƙaramin ɗan iska ne. Ban na shigo za ka gaya musu. Kai!
Ya aka yi kuma muna mai magana kuma ya fita haka? Kar da ya je ya jijjiwa yaron nan ciwo ne fa.
Kuma gaskinka.
Ya kamata ka je ka duba. Bari in duba shi.
Ku bi shi ya gudu. Ku bi shi.
Salim, Salim!
What? Salim ya gudu a hannun 'yan sanda? Kai ku gaya maganan banza. Me kuke nufi? Kuna ina ya gudu? You are all worthless. Duk inda yake a cikin daren nan ku je ku nemo shi. This is an order. Kuna ji ko? Hello, Dr. Alamin, kana Ne. To ka zauna cikin shiri. Dan iskan yaron nan Salim ya gudu a hannun 'yan sanda. Kuma tunani na ya nuna min cewa in ya bar nan gidanka zai zo.
Ukti! Idan kina neman zaman lafiya, ki fito ki same ni a nan. Na yi alkawari ba zan saba wa kowa ba. Idan kuma ba haka ba, zan shigo har cikin gidan. Duk wanda na ido biyu da shi, sai na kashe shi. Ɗaya, biyu, uku.
Kar ka buga ba. Ka miƙa kanka ga hukuma. Ko ba ka ji ne?
Na ce bari na kama jarida ta ya ka hira.
Na gaji da zama ni kaɗai kuwa. Dota, ina za ki je ne? Ya kamata ki nemo abin zama ki zo ki zauna tare da iyayenki mu shahira.
Hadi, ba zan iya zama tare da ku. Ban san da wani irin fuska zan kalle ku.
Ukti, da fuskan da muke kallon ki, da shi ya kamata ki kalle mu. Da fuskan da muke kallon ki kullum, har yau, har gobe, da ita muke so ke ma ki kalle mu.
Dadi, kun nuna min gaskiya.
Amma na ƙi yarda na buɗe idona na gani. Kun nuna min hanya madaidaiciya. Amma na faɗari na ƙi bin. Dadi, kun ciyar da ni, kun tufatar da ni, kun nuna min hanya madaidaiciya, kun ba ni wurin kwanciya ingantacce. Amma ban iya saka muku da mafi alkhairin wannan ba. Dadi, ban san da wani irin siffa zan tsuguna na nemi gafaran ku.
Dota.
Saurin yafe mu. Me yasa ba za ku ɗauki bulala ku zane ni ba? Wataƙila zafin bulalan zai sa in tuna da abin da na aikata.
Uce, duka ba shine maslaha ba. Nasiha kullum ita ce maslaha.
Ba wanda zai raba ni da ke. Raba ni raina.
Hajiya Talatu tana ba. Ga Hajiya Talatu tana ba. Na zo in ganki a gaishe sai aka ce Talatu tana London. Hajiya Talatu tana mai. Sai aka ce Talatu tana London. Hajiya Talatu tana ba. Hajiya Talatu.
Na fuskanci cikin auren nan naku akwai hatsari mai girman gaske.
Na tabbata wata rana za ka zo ka tarar da gawata a gidan nan.
When success comes visiting, hypocrites and parasites stands as a bed and cheerful.